Barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri mai albarka, da fatan za ku kasance da mu kuma za a ringa bin abin da malam yake faɗa, musamman dangane da littattafan da malam yake faɗa. Kada mutum ya tsammanin cewa wannan abu ne wanda malam ya zo yake faɗa haka nan, kamar yadda Bahaushe yake cewa kitabun ra'asi. Abu ne wanda daga cikin littattafai, kuma littattafan nan gashi ana nuna su, mutum zai kasance ne ko da mutum zai ishkali ne, to zai je fara dubawa tukunna ya gani da akwai ko babu. Sannan idan akwai, sai mutum ya yi ishkalin da yake ganin zai iya yi na ilimi ko tambaya da sauran abin da ya kama da haka. Da fatan insha Allah za ku kasance tare da mu. Akramakallah, bismillah, ci gaba da
Na'am Malam Anas, muna cikin wannan magana inda manzon Allah nan, wato kadiba nan, sai da manzon Allah ya ce fa wa izzati rabbi, sai da ya rantsuwa.
ina Na'am.
Ko nan lokacin da Nu'man yake zargin manzon Allah da cewa wannan daga Allah ne ko daga wurinka, manzon Allah yake cewa faqalan, sai yake cewa faqalan nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah ya ce wallazi la ilaha illa huwa, wallazi la ilaha illa huwa. Nan ya ce mi?
Rantsuwa.
Fa wa izzati rabbi, fa wa izzati rabbi. Nan ko ya ce wallazi la ilaha illa huwa inna hadha min Allah azza wa jalla. Nan ya ce ya rantse da girman Allah Maɗaukaki, ma ana mutakallifin wala natiqun anil hawa fi aliyin wala a'immati min wuldihi. Na rantse da girman Allah Maɗaukaki, ba zan taɓa magana ko ba na magana a kan san rai dangane da Ali da kuma a'immomi daga 'ya'yan shi. Nan ya ce mi? Ya rantse da Allah, wallazi la ilaha illa huwa, na rantse da ubangijin da babu Ubangiji sai shi. Inna hadha min Allah azza wa jalla, wannan abin daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Na'am.
Fa walla Harith bin Nu'man yuridi rahilatahu wa huwa yaqul, sai tafi shi Harith din, wato ya ji sai tafi, amma bai yadda ba. Me yasa bai yadda ba? Sai yake cewa Allahumma in kana ma yaqulu Muhammadan haqqan, ya Allah, kaga Muhammad ma ke cewa,
Muhammadun. Ba Rasulullah.
ba Rasulullah ba, ba Rasulullah ba. Kuma sai mutane wasu zo su ce wai duk sahabbai ɗaya ne, dukkan su duk abun da suka hidi daidai ne, dole a bi su. Haɓa malam. Ya ce gashi dai
Kaga sai Abu Nu'man ana Haris bin Nu'man ana.
kaga hannun Umar za a bi, ya zo ya challenge din manzon Allah, ko kuma wancan wanda manzon Allah ya zo ya raba ganima, ya ce manzon Allah kai adalci, kai adalci. Manzon Allah ya ce wai haka kai can kai, idan bai adalci ba zai adalci.
Idan ban yi adalci ba wane ne zai?
Har Umar ya tashi zai sare mai kai, manzon Allah ya ce ƙyale shi. Sai ka ce duk sahabbai ɗaya ne. Yawa sai yake cewa Allahumma in kana ma yaqulu Muhammadan haqqan, Muhammadun ma yaqulu Muhammadun haqqan, ya Allah idan ka san abin da Muhammadu yake faɗi gaskiya ne, fa amtir alaina hijaratan min as-sama
Muhammadun. Na'am. Aw i'tina bi azabin alim.
aw i'tina bi azabin alim. In dai wato duk har rantsuwar da manzon Allah ya mashi bai yadda ba wallahi. Har rantsuwar da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya yi mashi bai yadda ba.
Subhanallah.
Sai da ya kira mu kan shi bala'i wanda kuma bala'i na abadi. Shikenan rayuwar shi ta zama cikin kaskanci da walakanci. Ya zo ga iska ya tafi ga iska. Sai yake roƙi Allah subhanahu wata'ala cewa idan abin da manzon Allah yake sauka ya yi mashi gaskiya ne, to ya nuna aya kan shi, ya mashi.
In dai wannan abin da ya faɗa gaskiya ne na batun cewa Allahumma na'am.
In dai wannan abin da manzon Allah ya faɗi, man kuntu maulahu fa hadha Aliyu maulahu. Idan wannan magana gaskiya ce to ka yi mashi, saboda wannan mugun magana ce ba zan nisauta ta kaina ba na. Wato a yi mashi, ya roƙi Allah ya yi mashi ruwan na duwatsu ko ya zo mashi da azaba mai tsanani.
Ya mashi ruwa.
Fama wasala ila rahilatahu hatta mi mala Anas, hatta ramahu Allahu azza wa jalla bi hajarin sakata ala hamatahu fa kharaja min duburihi fa qatalahu.
Hilatihi. Amati.
Manzo Allah, al'amuran manzo Allah ya wuce wasa.
Gaskiya ne.
Ko yanzu wannan al'ummar da suke aikata zunubi, istidraji ne Allah ke musu, tazara ce, rata ce Allah yake ba mutane.
Gaskiya ne.
Wulaƙanci da ake ma ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ake ma addinin nan, mutanen da suka diran ma zuri'an manzon Allah daga wafatan shi, aka diran ma Fatima, aka kona gidanta, aka banka ma gidanta wuta, aka zubar mata da ciki.
Allah yana iya shafe duniya saboda wannan lokacin. Amma istidraji Allah yake wa mutane.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Aka zo Imamu Ali shi ma shekara 25 yana haƙuri, yana ganin bala'i.
Mm.
Bayan kuma al'amarin ya dawo wurin shi, aka diran mashi shi ma.
Mm.
Ƙarshe dai aka kashe shi, yin shahada.
Mm.
Imamu Hassan haka aka kashe shi.
Mm.
Imamu Hussein aka zo aka yi musu kisan da tun da aka yi duniya ba a taɓa irin wannan kisan na wulakanci.
Mm. La hawla wala quwwata.
Aka kashe su, aka zo aka daddatsa su, aka ɗauke su, aka kama mata iyalan gidan manzon Allah, aka ɗaure su, aka ja su tun daga Iraki har Siriya ƙasa.
Mm.
Aka kware musu hijabai, aka tsitsinke musu yan kunne, aka cizge musu sarƙoƙi, aka sace.
Mm.
Kaga kenan in ka kwatanta abin da ya faru a Zaria, an kashe mutane, yara da manya suka je suka daren magawaki, suna cire musu zobe, suna sace musu kuɗi, suna ɗauke musu wayoyi.
Mm. Da manya. Mm. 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 Ƙwarai da gaske, gashi nan ƙiri-ƙiri.
Kaga tarihi ne ke maimaita kanshi. Idan ka ce ma damar ka ce Malam Anas ka ce za ka bi zuri'a gidan manzon Allah, to sai ka ga waɗannan abu.
Mm. Mm.
Amma in mutum ya ce yana bin zuri'a gidan manzon Allah shiru ba wani abu, malam tambayi kanka, ba addinin musulunci ba ne.
Mm. Mm. Ba jarabawa.
Ba wata jarabawa ba zai yi wa, saboda son su ɗamfare ke da wannan abu.
Mm.
In dai za ka bi Ahlul Baiti, to ai ba za ka taɓa shan inuwa ɗaya da azalimi ba.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Ma damar za ka bi Ahlul Baiti haƙiƙan bi, to ba za ka taɓa zama inuwa ɗaya da Ahlul Baiti ba, wai da azalimi ba.
Mm. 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 Da azzalumi ba. Mm.
Ba zai yi ba.
Gaskiya ne.
Ba zai yi ba.
Mm.
Ya kamata mutane su san abin da suke bin Ahlul Baiti ba gabaki ba ne.
Mm.
Ko kuma idan mutum yana son ya sharholiye shi sai ya je ya ce bari shi yanzu mu za mu je mu kaza, za mu je mu kaza, za mu je mu kaza.
Mm.
Ahlul Baiti ga a'a malam, in za ka je kai sharholiye, ka je kai sharholiye.
Wato gurin daɗi daɗin ne bin Ahlul Baiti, eh.
Yawa, shi wurin daɗi daɗin
Kamar wanda za ga wasu addini ma dama in da daɗi to akwai shi, in kuma babu to shi kenan babu.
akwai shi. Yawa, kamar siyasa ce dama, jam'iyyar da ke da matsi ita za su bi, jam'iyyar da ba matsi ba ruwansu da ita.
Eh, yawa. Yawa, yawa. Mm. Shi yasa in wannan ta talauce sai a koma wajen mai abun nan.
Ruwaya ta ci gaba da cewa da ya roƙi wannan abun sai ko Allah bai kai gida ba sai da Allah ya mashi wannan ruwan duwatsun ta faɗo a tsakar kai shi ta fita ta dubura shi ya mutu.
Mm. Mm. Mm.
Fa anzalallahu azza wa jalla sa'ala sa'ilun bi azabin waqi lil kafirin laysa lahu dafi' min Allah dhil ma'arij.
Mm. Ma'arij. Nurul Absar.
A cikin Nurul Absar juz'i na 1, Ash-Sheikh Mu'min bin Hussein ko Ash-Shiblanji.
Mm. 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 Kyau. Na'am.
Wannan hashiya ce muka saki.
Mm.
Sai inda manzon Allah ya wannan rantsuwai sai yake cewa thumma qala alaihi salam wa huwa rafi'un yadayhi ila samai.
Mm. Mm. Mm.
Sai kuma manzon Allah sai ya daga hannun shi sama.
Mm.
Allahumma wali man wala khulafa'i, ya Allah ka taimaki.
Mm. Bayan ya gama cewa da Imam Ali.
Bayan ya ce fa wa izzati rabbi ma fa wa izzati rabbi ma ana mutakallifun wala natiqun anil hawa fi aliyin wala immati bi Da ya faɗe su da Imam Husaini da 'ya'yan Husaini har zuwa ƙarshe, shine sai ya faɗi sai yake faɗin wannan magana, sai ya ɗaga hannun shi.
Mm. Anil hawa, na'am. Wato da, na'am, da ya faɗe su Imam Ali da Imam Hassan da Imam Husaini da kuma sauran Imam Husaini har zuwa ƙarshe, shine yake faɗin wannan magana ɗin. Mm. Mm. Mm.
Wato duk wannan magana wa yake gaya ma? Abdullahi bin Mas'ud.
Mm. Mm. Da ya tambaya.
Yawa, Ibn Mas'ud yake gaya.
Na'am.
Sai yake cewa Allahumma wali man wala khulafa'i wa a'immata ummati ba'di.
Mm.
Allah ka taimaki wanda ya taimaki kalifofi na ko da kuma a'imma, wato shugabannin al'ummata bayana, wa adi man adahum, kai gaba da wanda ya gaba da su, wansur man nasarahum, ka taimaki wanda ya taimake su, wakhzul man khazalahum, ka watsar da duk wanda ya watsar da al'amarinsu, wala takhlu al-ardu min qa'imi minhum bi hujjatika zahiran, kuma kada ka wato ka bar ita wannan al'ummai ba tare da wani hujja ba wanda yake a bayyane, aw khafiyan maghmuran, ko kuma wanda yake a ɓoye, li alla yabtula dinuka wa hujjatuka wa burhanuka wa bayyinatuka, domin kada a lalata addininka
Mm. Mm. Shugabanni. Mm. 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 Na'am. Ya zamanto gaba ɗaya an ɓace gabaki ɗaya.
gaba ɗaya, an ɓace baki ɗaya.
Mm. Dole dai ya zamanto akwai dai.
Saboda manzo Allah ya san za a ɓace ɗin, ya san za a ɓace ɗin, kuma ya san al'amarin ba za a bar mu Ali ba,
Mm. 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 Ƙwarai da gaske.
ya san ba za a bar mu Ali ba al'amarin.
Mm.
Za mu zo kan wannan shi ma.
Insha Allah.
Yawwa, sai yake cewa yabna mas'udin qad jama'tu lakum fi maqami hadha Ma in faraktumuhu halaktum.
Mm. Mhm.
Wato manzo Allah ya gaya musu komi dangane da wannan.
Mm. Na'am.
Idan suka rabu da wannan to sun halaka.
Mm. Mm.
Wa in tamassaktum bihi najautum.
Mm.
Idan ko kuka yi riko da su, yabna mas'udin, to kun tsira.
Mm. Mm. Mm.
Wassalamu ala man ittaba'al huda.
Huda. Mm.
Aminci ya tabbata ga waɗanda suka bi shirya.
Shari'a. Mm.
Wannan ita ce maganar manzon Allah, shine dogon hadisi wanda muka karanta guda uku wanda suke da kama da juna, Malam Anas, wanda manzon Allah ya kamo sunan a'imma ɗaya bayan ɗaya.
Mm. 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 Na'am. Na'am. Na'am.
Ɗaya bayan ɗaya ya kamo su kuma ya gaya ma mutane ga fa haɗarin da yake fuskantar duk wanda ya watsar da su, ga fa haɗarin da yake fuskantar wanda duk ya gaba da su, ga haɗarin da yake fuskantar wanda duk ya cuce su.
Ɗaya bayan ɗaya. Mm. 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 Mm.
Sannan ga alfarma, ga alkhairi da yake bibiyar wanda duk ya kasance tare da su.
Mm. Na'am. To, mm.
Wassalamu ala man ittaba al-huda.
Allah samu daga ciki. To, malam, kun yi wa masu kallo alkawari cewa, masu kallon mu alkawari cewa akwai mufradat da kuma kalmomi.
Amin.
Na'am. To zai zamanto ba kenan daga baya ne wannan alkawarin da kuka yi musu kenan a cikin su wannan ruwayoyi kenan.
Na'am.
Za mu iya tafiya tambaya ta gaba kenan.
Eh, za mu iya zuwa tambaya, za mu iya kuma kawo.
Tambaya, eh,
To mu je mufradat din, mu fara da mufradat din in kana.
to a ku tsarin ku ne malam.
Mu je insha Allah, ba matsala.
Na'am.
Na'am.
To bismillah.
Me kake magana kan mufradat?
Bismillah. To kaman wancan satin kun faɗa kaman abin nan a'immatul mu'minina sada, kuma kun faɗi wala manzo Allah ce wanda ya bi su, sannan kun faɗi wanda man adahum, wanda ya ƙiyayya da su ko adawa, man ahabbahum, man abghadahum, wanda ya ƙi su, da kuma man ankarahum, da kuma wanda kuka ce wanda ya san su, man arafahum.
Mm. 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 Haka. Mm. Haka. Mm. Na'am. Na'am.
To idan akwai yanayin da za a iya magana akan su wannan mufradat ɗin, to za mu iya tafiya sai a yi wa masu kallo bayani akan su.
Na'am. Na'am, Malam Anas, kamar idan muka fara da wannan Fada'ilu Thaqalaini, wannan littafin Fada'ilu Thaqalaini min kitabi Tawdihi Dala'il ala Tarjih Fada'il, ta'alif Shahabuddin Ahmad bin Jalaluddin Al-Husaini Al-Shafi'i Al-Iji, tahqiq Husain Al-Hasani Albiri Jandi, ina jin haka ne.
Mm. Mhm. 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 To, na'am.
Gashi wannan a cikin wannan littafin, a cikin
Na'am. Shi marubucin nashi ɗan shi'a ne ko kuma ɗan sunna ne?
marubucin shi
Kun ce dai a Shafi'i ko?
yawa ba shafi'e ne.
To zai zama kenan ɗan sunna ne kenan. Mm.
Yawa, a feji na 200 da abun nan. Allah ta'ala, Malam Anas, yana cewa inna Allah, manzo Allah yana cewa a cikin abin nan Zakhairul Uqba ya ɗauko wannan abin nan din, Zakhairul Uqba na Al-Mulla Musali ko fil wasila, yake cewa wa anhu, wato daga Amirul Mu'minin ruwaya take, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yake cewa mi inna Allah harrama aljannata ala man zalama ahla baiti.
Na'am. Mhm. Mm. Mhm. Na'am. Na'am. Mm. Rasul. Na'am. Mhm.
Inna Allah harrama aljannata, Allah ta'ala ya haramta aljanna ga wanda ya zalunci iyalan gidana, aw qatalahum aw ghara alaihim aw sabbahum, ko wanda ya yaƙe su,
Mm. Mhm. Mm. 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 Na'am.
ko wanda ya ja da su, ko wanda ya zage su.
Mm. Mm.
Allah ya haramta musu aljanna.
Mm.
Allah ya haramta musu aljanna waɗannan mutanen.
Mm.
An shekara 40 ko sama da haka
Mm.
a lokacin daular Banu Umayya ana zagin Ali a mumbari.
Mm. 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 Wasu ma suna cewa 80 ma, shekara 80.
Wasu suna cewa 80, kaga karni guda kenan aka yi ana zagin shi.
Mm.
Sai lokacin wa? Sai lokacin da aka zo ƙarshen mulkin Banu Umayya, sarkin ƙarshe wa?
Mm. Mm.
Umar bin Abdulaziz ya hana.
Mhm. Mm. Na'am.
A gidaje, a masallatai, idan limami ya gama zai yi.
Mm. Kaman ba zai zamanto kenan ba shine na ƙarshe ba tunda Bayan shi ma an ɗora ɗan shi an yi waye dai.
Yawwa, to ai dai daular da suke Yawwa, sun riga sun tashi daga aiki lokacin.
Duk da dai sun taho karewa a lokacin. Na.
Ka gani ko? Wannan kan wannan. Yanzu idan muka ɗauki wannan daga can ciki inda manzo Allah yana cewa wanda duk ya gaba da Ali.
Na'am.
Malam Anas.
Ada.
Wanda duk ya gaba, ai mufradat ne muka yi magana ko?
Eh.
Yawa, wanda duk ya gaba da Ali. Ko da ka ce sai ana faɗin abin da ko?
Eh, lallai ya kamata.
Wannan Ma'alimul Islamil Umawi, Matarahat fil Aqida. Wannan littafi na Sayyid al-Haidari ne.
Da kyau. Sayyid Kamal kenan.
Sayyid Kamal al-Haidari. Me yake magana ciki? Ya kawo wannan ruwaya din. Haddathani Haruna bin Ishaq. Haddathana Haruna bin Ishaq. Haddathana Sufyan bin Uyayna. Wancan Sufyanin da muka abin din shi a cikin Taqribut Tahdhib ko?
Eh, na'am.
Yake cewa an Zuhair an Yazid bin Khusayfa an Busr bin Sa'id an Abi Sa'id al-Khudri qala ma kunna na'rifu al-munafiq ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam illa bi bughd Ali. Kaga nan manzon Allah yana cewa wanda ya gaba da su da ni ya gaba. Nan me yake cewa? Abu Sa'id al-Khudri yana cewa sun kasance lokacin manzon Allah suna fahimtar munafiki a yayin da yayi gaba da Ali.
Wato lokacin manzo Allah in dai an ga mutum yana gaba da Imam Ali, To an san cewa wannan alama ce ta munafunci.
duk wanda aka yana to munafiki ne. An san cewa alama ce ta munafiki.
Na'am, ya faɗi inda ya ruwaito naƙalto hadisin.
Ya ɗauko wannan Shi ma ya ɗauko a cikin Humairi. A cikin Humairi, Abul Hasan Ali bin Muhammad bin Harun bin Ziyad Jaza Ali bin Muhammad Al-Humairi. Al-Humairi, Ali bin Muhammad Al-Humairi sunan littafin.
To.
Tahqiqi wa dirasat wa takhrij Abdul Aziz bin Sulaiman bin Ibrahim Al-Ba'imi, Maktabatur Rashad, Ar-Riyad, bugun Saudiya ma ne.
Na'am, wato littafi ne na Ahlus Sunna kenan.
Yawa, a taba'a ta ɗaya an buga littafin, mutane su riƙe, an buga littafin a shekarar 1418 hijiri kenan ko? Kamari.
Na'am, eh, kamariya.
Yawa, a shafi na 97, hadisi na 38.
Na'am. Na'am. Da kyau.
Menene wani aiki nan da shi sai da Haidari ya yi wanda yake da ban sha'awa shine sai yake cewa to bai kamata mu ɗauki ma ruwaya ba gaba ɗaya, sai mun tsaya, ya kamata mu tsaya kan su waɗannan ruwat ɗin da suka ruwaito.
Na'am. da suka ruwaito ita wannan ruwaya.
Mu ji matsayinsu a duniya ahli sunna. Ya fara a shaksul Awwal, Malam Anas ya ce haddathana Haruna bin Ishaq. A shaksul Awwal kenan ko, mutum na farko.
Harun bin Ishaq.
Haruna bin Ishaq yake cewa qala anhu Zahabi. Zahabi wato shaida ce Zahabi zai ba da kanshi ko? Yake cewa Haruna bin Ishaq al-Hamadani al-Kufi Hafiz an hafizu an Abi Uwaina wa Mu'tamar wa anhu at-Turmizi wan Nisa'i wa Ibn Majah wa Ibn Khazim ko Khuzaim.
Khuzaima.
Khuzaima wal Mahamili. Suka ce dukansu wannan thiqatun muta'abbid. Wannan a cikin Zahabi. Wato ɗaya daga cikin waɗannan rawi na farko cikin wannan ruwaya.
Na'am.
Ya ce a Zahabi, a cikin Zahabi, Abu Abdullahi Shamsuddin Muhammad bin Ahmad al-Kashif fi ma'arfati man lahu ruwaya fil kutubi sita.
Fil kutubi sitta, na'am. Shi wannan littafi kenan.
Yawa, daga cikin abin da shaidar da ya bawa Harun bin Ishaq.
Na'am.
Mushaks na biyu, Sufyan bin Uyaina, yake cewa mi qala anu Ibn Hajar al-Asqalani. Ibn Hajar al-Asqalani ba mun karanta ruwaya Ba mun karanta yaban da ya mashi ba, shaidar da ya mashi, amma ba matsala ba ne mu kara.
Mun karanta. Shaidar da ya masa,
Yace Sufyan bin Uyayna bin Abi Imran Maimun al-Hilali Abu Muhammad al-Kufi thumma al-Kufi thumma al-Kufi kuma thiqatun hafizun faqihun. Kaji fa, thiqatun hafizun faqihun imamun hujjatun Illa annahu taghayyara hafazahu bi akhiri.
Hifzahu.
Hibdahu bi akhiri wa kana rubbama dallasa lakin an thiqa. Wannan ma akwai magana kan shi. Dan dai ba mun shigo cikin ilimi na jar da ta'dil ba ne.
Na'am, da ta'adil ba, eh. Amma dai almuhim dai ya wasaƙa shi dai.
Kan almuhimmu dai ya wathaka shi.
Eh, amma kuma daga ƙarshe ya ɗan yi kokwanton cewa wala Allah ya ɗan yi ya wannan wasu abubuwa.
Yawa, yawa, ya manta wani abu, wato kwakwalwar memory din shi ya dan samu matsala daga ƙarshen rayuwa.
Eh, daga ƙarshe, na'am.
Amma dai tunda shi wannan hadisi ba a gaya mu da ƙarshen rayuwar shekawa, amma dai an wathaka shi.
Na'am.
Mutum na biyu. Mutum na uku, Muhammad bin Muslim az-Zahri. Ko? Yace haddathana Harun bin Ishaq, haddathana Sufyan bin Uyayna an Zahri ko Zuhairi. Ko ba haka ba?
Az-Zuhri, na'am.
Zuhri. Wala Allah. Ka gane shine mutum na uku. Sai yake cewa qala anhu muhaqqiq kitab juzu Ali bin Muhammad al-Humairi. Wancan Abdul Aziz bin Suleiman bin Ibrahim al-Ba'imi fi hashiyati as-safhatu allati naqalna anha sabiqan. Ruwaya ma yali. Wannan safa din da aka kawo.
Abin da ya gabata.
Safa ta mi? Ta 97. Safa ta 97 da muka kawo.
Na'am, wadda kuka faɗa.
Ka fahimta ko? Yake cewa huwa Abubakar Muhammad bin Muslim bin Ubaidullah bin Ubaid bin Abdullah bin Shahab Zuhri. Alƙarshi thiqatun hafizun mutqinun hujja.
Na'am.
Ash-shakhs rabi, mutum na huɗu. Zaid bin Khusaifa ne ko Khasifa? Qala muhaqqiqul kitab. Shi wancan littafin ne na Humairi. Wancan littafin na Humairi da muka kawo, wanda yake shafi na Malam Anas, shafi na 97 da muka kawo.
Na'am, 97, na'am.
Yace
Hadisi na 38.
Hadisi na 38, ya ce thiqatun wathaqahu Ahmad wa Yahya bin Mu'in wa Nisa'i wa Abu Hatim wa Ibn Sa'ad wa Ibn Hajar wa Ibn Hibban ko Habban.
Na'am, Hibban.
Wa Ibn Hibban ko Hibban, Malam Anas. Duka sun wathaka waɗannan rawayoyin. Na biyar, ya ce Busr bin Sa'id qala Ibn Hajar al-Asqalani fi Taqrib at-Tahdhib.
Na'am. Na'am. Na'am.
Za mu karanta din kuma za mu dawo cikin Taqrib at-Tahdhib din.
Na'am.
Yace Busr bin Sa'id al-Mudini al-Abid maula ibn al-Hadrami thiqatun jalilun.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kaga abin da ya ce ko?
Na'am.
Nan ya kawo ya ce address din littafi, ya ce cikin Ibn Hajar al-Asqalani Taqrib at-Tahdhib masdar sabiq. Wato irin wannan muka kawo. Taqrib at-Tahdhib, Malam Anas.
Na'am.
A cikin Taqrib at-Tahdhib wannan wanda ke hannuna gashi.
Na'am. Eh, wanda dai aka karanta ɗazu.
Taqrib at-Tahdhib na Ibn Hajar al-Asqalani.
Na'am.
Me yake cewa? Yake cewa a lamba ta 710 wanda yake da alama ainun. Alama ainun shine mai malam mana Anas?
Muttafaqun alaihi.
Muttafaqun alai.
Na'am.
Idan kana karanta hadisi ko kuma wannan cikin wannan ilmul jarh wa ta'dil, idan suka kawo wannan alama ta ain, me take nufi?
Na'am. Ta ainu, na'am.
Muttafaqun alai.
Na'am.
Yace Busr bin Sa'id al-Mudini al-Abid maula ibn Hadrami thiqatun jalil min, wato wannan ya kawo abin nan tabaka din shi ne, kuma ya rasu a shekara ta 100.
Na'am.
Kaga dai nafsan abin da ya kawo nan shine nafsan abin da marubucin wannan littafi ya kawo.
Haka ne.
Shine mutum na biyar.
Na'am.
Me yake cewa? Kaga cewa ana gane suna sahabbai sun ce suna gane munafiki.
Na'am.
La aƙalla shi wannan Abi Sa'id al-Khudri ya ce ana gane munafiki ne, Malam Anas, ta gaba, ta sanin gaba da Amirul Mu'minin.
Na'am.
Ashe kaga kenan duk wanda muka ga yana gaba da Amirul Mu'minin, ya sunan shi?
Sune munafiki.
Munafiki ne. To kaga me yake nuna maka cewa akwai munafikai?
Ah, sosai kuwa. Qur'ani ma ya tabbatar da haka.
Qur'ani ya tabbatas.
Na'am.
Qur'ani ya tabbatas mana.
Na'am.
Qur'ani ya tabbatas mana.
Na'am.
Yace kuma ya zo a cikin littafin Fada'ilus Sahaba na al-Imam lil Imam Ahmad bin Hanbal. Shugaban mazhabi, shugaban wace mazhaba?
Hanbaliya.
Hanbaliya.
Na'am.
Qala, ya ce an Abi Sa'id al-Khudri, shi ma kaga ya kawo ruwaye nan. Yace inna ma kunna na'rifu munafiq al-ansari bi bughdihim aliyan.
Na'am.
Nan kuma sai ya zo ya ce suna sanin munafiki a cikin wa? Mutanen Makka, Ansar, da gaba su da Ali. Ya ce isnaduhu sahihun. Isnaduhu sahihun. Ibn Hanbal, Abu Abdullahi Ahmad bin Muhammad, Fada'ilus Sahaba, haqqaqahu wa kharaja ahadithahu. Wasiyullah bin Muhammad Abbas, taba'a jadida, munqaha.
Munaqqaha.
Yawa, munaqaha ne.
Na'am.
Daru bin Jauzi, al-Mamlakatul Arabiyyatu Saudiyya. Kaga duka dai daga wurin waɗannan miyagun dai.
Amma dai dole dai an tabbatar din.
Amma dai dole dai an tabbatar. Taba'a ta biyu wanda aka yi shi a shekara 1420 kamari.
Kamariya kenan.
A shekara 1999 mi hijirawa wannan na abun nan.
Na Gregorian.
Gregorian, wato na Bature. Ya ce juzi'i na ɗaya a shafi na 715, hadisi na 979, Mala Anas.
Na'am, da kyau malam. Kyau. Na'am.
Mufradat, Mala Anas, tun da ka tambaya ne mun fara Suna da yawa.
Suna da yawa.
Za mu yi masu tsayuwarsu insha Allah nan gaba.
Insha Allah, insha Allah.
Ɗaya bayan ɗaya za mu ɗauko su muna magana. Tun da yanzu mun waɗancan ruwan farko da makaranta waɗancan lokutan a littafin shi a muka ɗauko.
Shi'a, na'am, eh.
Yanzu ga muna ɗauko littafin sunna ɗaya bayan ɗaya, muna tabbatar da waɗannan maganganun na cewa manzon Allah ya haɗu wannan.
Na'am. Na'am, da kyau. Na'am. Na'am. To, da kyau malam. To, dangane da faɗin su sunayen a'imma. Na'am, to muna da tambaya da ita su akan su a'imma a cikin littattafan Ahlus Sunna, amma dai za mu je mu dawo kaɗan.
To, insha Allah.
Insha Allah za mu wani masu kallon mu za mu je kaɗan, za mu dawo insha Allah. Ku saurare mu bayan wannan ɗan hutu kaɗan da za mu je mu dawo.